Assalamu alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Rufaffen Duma kashi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Who are you? Maryam ta yi bayi da sauri, zuciyarta ta yi wani irin tsalle. Smith, wannan waye ya cool down, ba wani abu ba ne. Laptop ɗin is hacked. Suna yin haka hakas, suna kallon mu. Ba mu da isasshen lokaci. Mu yi sauri mu yi abin da za mu yi mu tafi kafin a zo a same mu. Haka ne. Nan suka dinga tono takardu tsofaffi filla-filla suka yi wa ma'ajiyar Paul. Har ta sare sai kuma ta buɗe dorowa. Ta hango takarda da wani hoto. Ta jawo ta riƙe a hannunta sannan ta ce, Smith, zo ka gani, wannan hoton tsofaffin manyan 'yan kasuwan nan ne, kamar da kuma sana. Ta yi shiru jin kamar motsi a bayan nasu a cikin gidan. Smith ya tsaya cak yana kallon inda suka ji ƙarar. Ya kalli Maryam da tuni idanuwanta sun fito waje tana kallon sa tsorace. Hannunsa ya saka ya sa a kan bakinsa alamun ta yi shiru kar ta yi magana. Takardar da hoton ta nannaɗe ta cusa a cikin rigarta da sauri. Smith, ki tsaya a nan. A'a, kar ka bar ni a nan ni kaɗai Smith, mu je tare. Wani ƙarar sautin ta kuma ji sai ga ta a gaban Smith da sauri ta riƙe hannunsa gamgam. Don masu sauraro, nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura. Smith ɗin ma a tsorace yake, amma haka ya dake ya sa hannunsa bibbiyu kan bakinsa alamun kar ta kuma magana. Inuwa suka gani ta bayyana a cikin ɗakin. Ba a ganin fuskar, amma mutum ne tsaye kakkaura da shi. Maryam ta saki wayarta a ƙasa domin tsoro ta saki ihu. Smith ya ce, "Maryam." Tsugunnawa ta yi ƙasa ta ɗauki wayar hannunta na rawa, ta kuma kunna fitilar amma bata ga kowa ba. Sai kuma haskawa. "Smith, mu tafi don Allah." Ya ce, "Maryam, tsaya, ba kya jin warin gas na tashi?" Idanuwanta ta kwalalo waje ta ce, "I'm sorry Smith, ni na jawo maka. Maryam, mu fita daga nan." Ba su kai ga fita ba aka kashe fitilar da ke haska ragowar wurin. Tuni duhu ya lulluɓe ko ina. Maryam na iya jiyo bugun zuciyarta a kunnenta. Sai kawai ta ji ihu daga sama. Smith ya yi tsalle ya kare ta, yayin da wani abu mai kaifi ya bugi bango. Wani mutum ne ya fito daga wani ɓari na gidan ya tsaya a gabansu tsam. Fuskarsa a rufe take da wani baƙin ƙyalle. Bai yi wata wata ba, bai yi magana ba, kawai ya janyo wuƙa a ƙugunsa ya kai wa Maryam hari. Smith ya yi saurin dakatar da shi suka fara kokawa a cikin duhu. Ƙarar ƙarfe na buguwa da bango ko ƙasa. Tuni Maryam ta takure a gefe guda tana neman lambar wayan Muhammad, shi ne kaɗai ya faɗo mata a ranta. Ai kuwa cikin sa'a ta same shi, nan ta ce masa, "Ka taimaka mana, muna cikin matsala, za su kashe mu." "Kina ina Maryam, ke da waye?" A firgice ta gaya masa adireshin ta kashe wayar. Fitilar wayar ta haska, nan ta ga Smith na riƙe da hannun maharin. Amma bai yi aune ba ya wauce ta daga hannunsa. Cikin azama ya soka wuƙa a gefen cikin Smith. "Smith!" Maryam ta faɗa da ƙarfi. Da gudu ta yi wurin shi amma maharin ya yi tsalle ya fice ta taga. Smith ya durƙusa ƙasa hannunsa riƙe da wurin da aka soka masa wuƙar. Jini na zuba kamar an yanka kaza. "Maryam," ya faɗa da ƙyar cikin ƙarfin hali. "Ki tashi, ki gudu, za su dawo. Na ji kamar an sa gas yana leaking Maryam. Go save yourself." "No, no Smith, ba zan bar ka ba. Tare muka zo, tare za mu tafi." Ɗan kwalinta ta saka ta danne wurin da jinin ke zuba tana hawaye. "Ba zan bar ka ba, ba zan bari ka mutu ba Smith." Tashi ta da ƙyar, ta samu ta lallaɓa ta ja Smith ta soma fita da shi daga gidan. Ya mata nauyi amma haka take jansa tana kuka, tana jan numfashi. Kafin su ƙarasa fita ya suma. Suna fita gidan ya tashi ji kake bom ƙara mai rikitarwa. Faɗuwa ta yi a ƙasa ita da Smith ɗin duka. Tuni jikinta ya soma karkarwa ta yi kace-kace da jinin Smith. Da tuni su ma yanzu sun ƙone a cikin wannan gidan. Tuno hakan kawai ya sa ta ji hantar ruhinta ya soma rawa. Ji ta yi kamar magana a bayansu. Ana, "Ku nemo su, kamar ba sun fito ba su ƙone ba. Boss ba zai bari ba." Tana jin haka kuwa ta zare takalmanta a hankali. Ta dinga jan Smith daga tsallake suka rabe a bayan wata bishiya mai yalwar ganyayyaki. Daga nan tana kallon yadda tiƙa-tiƙan mazan ke neman sa a cikin duhu. Kawo yanzu tana cike da dana sani ƙin bin shawarar Smith. Gashi yanzu ta yi sanadin da aka soka masa wuƙa. Da sauri ta kama pulse ɗinsa ta ji tana harbawa su maye. A tsorace take sosai. Ta gama karaya cewa yau kan ba iya Smith ba, ita kanta ba za ta fita daga wannan wuri da ranta ba. Sai dai ƙarar motar da ta shigo layin yasa ta kasa kunne tana jin yadda motar ke anta ya gudu. Maharin kuwa juyawa ya kalli ɗaya abokin nasa ya ce, "Kai, waye ke shigowa nan?" Motar ko tsayawa ta yi cak a gaban gidan Paul da ke kamawa da wuta. Muhammad ya fito daga cikin motar da baƙar jaket a jikinsa. Hannunsa riƙe da ƙaramar bindiga yana kallon yadda wutar ke ƙara girmama. Tuni ya ji zuciyarsa ta tsinke a tunaninsa Maryam ta ƙone a ciki.
Juyawa ya yi a fusace ya kalli maharan guda biyu ya ce, "Ina Maryam, me kuka yi mata, azzalumai?" Ya nuna musu bindigar hannunsa. Ɗayan ya gane shi ya tsit, ɗayan kuma yana ƙoƙarin ya yi magana, sai kuma ɗayan ya riƙo hannunsa ya ce masa, "Mu gudu, wannan ba sa'a mu ba ne. Amma waye shi ɗin?" Muhammad ya saki harbi a iska. Maryam ta kiɗime ta saki ihu cike da tsoro. Da Muhammad da maharan inda suka ji ihun suka kalla, wato bayan bishiya. Tuni suka soma musayar wuta a junansu. Wata mota ta kuma shigowa ita ma. Bouncers ne a cikinta da bindigo. Ba sa son harbin Muhammad, su abin da kawai suke so Maryam. Muhammad ya lura suna da yawa kuma suna da makamai. Kawai ya yanke shawarar komawa cikin mota. Harinsa shine je inda Maryam take. Yana shiga ya yi reverse kamar zai fita. A nan suka daina harbin dukkaninsu suka tsaya kallonsa. Ba su yawo ne ba ya ci wani burki ya afka ciki da gudu. Daidai bishiyar ya tsaya ya fito ya tsaya a gaban motar. Nan ya ga Maryam duk ta yi har janjan ta fita daga cikin hayyacinta. "Maryam, ku shiga ciki. Ya suma." "Waye?" "Smith, abokin aiki na, tare muka zo. Yana ƙoƙarin ceto na suka soka mai wuƙa a ciki." "Maryam, sau nawa na gaya miki bar wannan taurin kan?" "Muhammad, mu kai shi asibiti don Allah." "Zo ki kama bindigar nan." Ta zaro ido ta girgiza masa kai ta ce, "Ba zan iya ba." "Maryam," ya kira sunanta da wani irin tsawa. Tashi ta ta amsa bindigar tana kallon maharan guda uku, su ma da bindigu a hannuwansu suna kallon ta suka bushe da dariya. Ta haɗiye yawu maƙot tana kallon su ita ma. Muhammad ya cicciɓi Smith ya saka a bayan mota. "Shiga cikin mota." Da gudu ta zagaya ta shige ciki. Shi ma ya shiga yana kallon su suna kallon sa. Yana jan taku ɗaya suka sa harbi sun kuma tare hanya. Ya gama yanke shawarar ta kansa zai bi ya wuce. Ya ba wa motar wuta ya figi motar da gudu. Ganin da gaske ta kansa zai bi yasa suka dare gefe ya fice daga layin. Na cikin motar ya ce, "Ku shigo mu bi su, ku shigo." Suka shiga, sai dai ko mai irin motar Muhammad ba su gani ba. Dole suka kama hanya suka koma. Muhammad kuwa yana ganin su domin laɓewa ya a wani lungu domin ya san za su biyo shi ɗin. "Za mu kai shi asibiti mafi kusa. Miss, ki daina kuka, ki rufe wurin da kyau jini ya daina zuba." Daman ta saka ɗan kwalinta. Haka ta kuma dannawa tana share hawayenta. "Don Allah ka yi sauri, numfashinsa yana fita a hankali." Motar ta kuma ƙetarewa titi cikin gudu. Fitilun titin suke wucewa kamar walƙiya. Har sai da suka isa asibiti. Muhammad ya taka birki ya fito daga motar cikin hanzari. Da sauri ya shiga ciki ya ce, "Emergency." Ma'aikatan lafiya suka fito daga gado mai taya, suka ɗauko Smith suka saka shi a kai. Maryam ta bi bayansu da gaggawa tana kuka da addu'a a cikin ranta. "Ya Allah ka cece shi," ta faɗa da murya mai rauni da karaya. Muhammad ya tsaya a bakin ƙofa, zufa na keto masa, duk da sanyin da ake yi. Kallon Miss yayi ya ce, "Maryam, kar ki damu, insha Allah za a ceto shi, ki yi imani." Kallonsa ta idanuwanta cike da hawaye. "Na gode da ka zo ka taimaka mana." Wayarta ta ji tana ringing, ta manta ma da waya a cikin aljihunta. Zaro wayarta daga cikin aljihu, sai da kiran ya katse, sai kuma saƙo ya shigo. "Wannan gargaɗi ne kawai, idan kuma baki bar binciken ba, gargaɗi na gaba sai ya fi wannan." Jikin Maryam yayi sanyi, ta juya ta kalli Muhammad. Maryam ta zauna a kujerar bakin ɗakin tiyatar, hannunta har yanzu akwai jini a jiki, zuciyarta na rawa, idanuwanta na kallon ƙofar ɗakin da aka rufe. Muhammad ya tsaya daga gefe kamar mai gadin ɗakin, hannunsa a cikin aljihun wandonsa, idanuwansa na bin kowane motsi kamar mai shirin tare duk wani haɗari. Bayan awa ɗaya aka buɗe ƙofar ɗakin, likitan ya fito yana cire safa hannu ya ce, "Ku ne kuka kawo shi?" "Eh," Maryam ta faɗa da sauri tana miƙewa. "Yaya yake?" Likitan ya ce, "Mun dakatar da zubar jinin. Wuƙar ta kusa taɓa masa zuciya, amma bata kai nan ba. Yanzu mun mai da shi ICU, amma har yanzu bai farfaɗo ba. Yana buƙatar kulawa sosai da hutu." Maryam ta ji wani nauyi ya sauka daga cikin zuciyarta. Ta dafe ƙirjinta ta ce, "Alhamdulillah. Duk wannan abin saboda ni ya faru da Smith. Da ban ce mu je ba, da ƙila yana gidansa akan gadon shi yana bacci." Muhammad ya girgiza kai ya ce, "Kar ki ɗora laifin hakan a kanki. Duk wanda yake son ganin gaskiya ta bayyana, dole ya fuskanci haɗarurruka a hanya. Amma wannan ba zai sa ki karaya ba. Ya zame miki wani tsani da ƙwarin gwiwa wurin ganin kin cimma nasara. Shi ne ramuwar da za ki yi wa Smith." Maryam ta kalle shi ta ce, "Sun ce min na daina wannan binciken." "Wannan yana nufin sun tsorata da ke, kuma tabbas bincikenki yana kan hanya. Akwai wata munaƙisa da ake ɓoyewa. Ni ma na gamsu da hakan. Maryam, na tabbata akwai wanda ke ɓoye wani abu babba, kuma ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, domin ganin ba mu gano komai a kansu ba. Dole ne mu yi gaggawa kafin su kuma kawo miki wani harin." Miƙewa ta yi tsaye ta tsaya a bakin ƙofar ICU.
Idanuwanta cike da hawaye, amma ta daure. Lokaci guda kuma ta juya ta ce, "To me za mu fara yi? Zo ki zauna." Ya nuna mata wuri. Gaya min komai, me ya faru a gidan Paul ɗin? Kwamfutarsa muka samu, muna buɗewa kuma an yi hacking ɗinta. Ba mu samu komai a ciki ba, sai wasu takardu, su ma sun tsufa, ba masu amfani ba ne ba sai. Sai kuma ta zaɓi ta shiru. Ba ta son ta faɗa wa kowa komai yanzu. Ta sa a ranta ba za ta dinga gaya wa kowa komai ba. Sai me kuma? Ba komai, iya su kenan, kuma sun ƙone a gidan Paul. Wata ma'aikaciyar jinya ce ta tsaya a gabansu ta ce, "Ke ce Maryam?" Maryam ta ɗaga kai ta kalle ta ta ce, "Ni ce." "Ok, wani a waje yana son ganin ki." Wane ne zai zo gani na a asibiti a wannan lokacin? Ban sani ba, bai dai gaya min sunansa ba. Ya ce akwai saƙon da zai baki. Maryam ta kalli Muhammad, ta kalli nurse. Muhammad ya ɗaga mata kai alamun ta je. Ba matsala, zan biyo bayan ki, miss. Hanyar da nurse ɗin ta bi, nan suka bi. A harabar asibitin suka tsaya, wani mutum suka gani a tsaye sanye da hula mai rufe fuska. Ya saka face mask ya ƙarasa rufe ainihin fuskarsa. Ta matsa kusa. Mutumin ya ajiye wata ƙaramar jaka a ƙasa sannan ya juya ya bar wurin ba tare da ya ce uffam ba. Maryam ta kalli jakar, zuciyarta na bugawa. Ta bi bayansa da kallo har ya ɓace. Sai kuma ta juya ta kalli Muhammad ta ce, "Me yake nufi?" Muhammad ya sa hannu ya ɗauki jakar. Budewa ya ga wani fayil ne a ciki da kuma takardu da wani USB drive da aka ɗora akan wata takarda. Na yarda da ke, shi yasa na baki wannan shaidar. Muhammad ya kalli Maryam, idonsa na bayyana cewa lamarin ya fi yadda suke tunani. Maryam, mu je na kai ki gida ki wanka ki huta. Mm, ba zan tafi na bar shi ba. Tsoro nake ji kan na je a kashe shi. Maryam, idan kin tsaya ma ba za ki yi masa komai ba. Zan saka yara na su zauna, idan na gama shiri na ma zan saka a ɗauke shi daga nan a kai shi wuri mai tsaro. Amma ki yarda da ni. Dole haka ta haƙura ya kai ta gidan, amma ranta cike da fargaba da zulumin mai gobe za ta haifar. Yana sauke ta ya juya, tun kafin ya yi nisa ya danna wayar sai ya kira wata namba. Yallaɓai, akwai aiki. Ina son a sauya wa Smith wurin zama a yau a daren nan. Ko Miss ba na son ta san an sauya masa wuri. Ka gane abin da nake nufi dai ko? Na fahimta yallaɓai, yanzu zan yadda kake so. Kit ya kashe wayar. Kai tsaye gida ya nufa, a gajiye yake. Wanka ya da ruwa mai ɗumi. Yana sakowa zai ci abinci akan dining, mai aikinsa ya shigo da wata envelope ya bashi. Daga ina? Yallaɓai afuwa, na shafa ne ban baka ba. An kwana biyu da kawowa baka nan, yau kuma da na niyyar baka sai ka fita. Karɓa ya ajiye ta a gefe, sai da ƙamshin turaren da ya ji a jiki ya ɗan ja hankalinsa. Ya san turaren amma ya kasa tuno na wane ne. Yana gama cin abincin ya sha shayi, ya koma falo, dama a gajiye yake sosai. Bai taɓa artabu irin na yau ba. Shi yasa dukkansa ciwo yake yi mishi. Envelope ɗin ya buɗe don ya ci karo da hotonsa da Maryam a hotel ɗin nan da suka je cin abinci da takarda a ciki. International businessman yana holewa da 'yar jarida. Wannan babban labari ne da idan aka wallafa duniya za ta yi Allah wadai da kai. Saboda haka ka yi hattara ka fita daga harkarta. Yana gama karantawa ya saki murmushi. Ko dogon nazari ba zai yi ba, wannan Nimra Wazir ce. Ƙamshin turaren da ya ji ma nata ne, sai da ya karanta saƙon sannan ya gane. Mata ba su da hankali. A fili ko cewa yayi, hoton nan ya yi kyau, dama bai min hoto da ita ba. Ya so ya kira ta kuma sai ya ga dare ya yi. Saƙo kawai ya tura mata a taƙaice. Nimra, wannan wasan ya fi ƙarfin ƙaramin kanki. Idan kin ga dama, ki wallafa a shafin farko a jaridar gobe, ina jira. Yana aika mata ya ajiye wayar ya ɗaura sama don bacci yake ji. Ya so ya kira Miss amma sai ga dare ya yi sosai. Gara ya bar ta ita ma ta huta, domin a tsorace take, ga kuma harin da aka kai wa Smith a gabanta. Zaune take akan wata 'yar ƙaramar kujera da ke cikin ɗakinta. Ta cure ta dunƙule a wuri guda tana zuƙar sigari. Launin idanuwanta sun sauya kala sun koma jajir da su saboda zuƙe-zuƙe. Ta gama kai walinta lokacin da saƙon Muhammad ya iso mata. Tashi ta da sauri cike da mamaki da fusata. Ta yi wuli da wayar gefe guda tana sakin ihu. Irin ihun da sai da ya jawo hankalin masu aikin gidan da su kansu iyayenta. Tuni baccin kowa ya ƙaurace, yau hajiyar gidan ta botsare, jujunta sun tashi. Har 'yan tseren shiga ɗakin ake tsakanin Daddy da Momo. Aka bar masu aiki a ƙasa da leƙe da ɗaga wuya. Fitilar ɗakin Daddy ya kunna yana salati. My daughter, me haka? Me aka yi miki? Me faru? Me yasa kike ihu, Nimra? Momi ta tambaye ta. Nimra kuwa da ta barbaza gashinta da hannu sai ta koma kamar wata sabon kamu. Tana share hanci ta ce, Daddy, ko na mutu, ko na kashe Muhammad, ko na kashe yarinyar da take son shiga tsakanina da masoyina.
Wallahi Daddy, da gaske nake, in Muhammad bai zama nawa ba, ni ma ba zan bari ya zama na wata ba, ba zan taɓa bari ba. Ya isa, shh, ya isa, nutsu, nutsu baby, ba wanda zai raba ki da Muhammad. Daddy ya faɗa yana shafa kanta. A hankali da wayo da dabara suka lallaɓa ta suka kai ta kan gado. Mommy abin duniya ya ishe ta. Ta zauna a gefen Nimra tana shafa kanta kamar za ta yi kuka ita ma. Daddy da kansa yi mata allurar bacci. Suna na har baccin ya ɗauke ta. Tashi suka yi suka kashe mata fitilar ɗakin suka fita. Kowa ya yi cirko-cirko a tsaye. Mommy ta taƙarƙare ta saka musu wata iriyar tsawa ta ce, "Munafukai, ku koma inda ku fito, kun wani tsaya gulma. Ai kafa mai ci ban baki ba." Tuni suka yi ta kansu domin sun san ba ƙaramin aikinsu ba ne. Su kore su ko a gana musu wata azabar. A cikin ɗakin kuwa, Momi ta kalli mijinta Waziri cike da damuwa ta ce, "Waziri, wannan abin fa ya fara isa haka nan, ko ka ɗauki mataki ko na biyo ta bayan gida. Zuwaira, ki ba a hankali. Nan da kika gani ina sanar da komai, ba wai na naɗe hannuna ba ne na tsaya a gefe. Akwai lokacin da nake jira. Shi sanata da kuke gani bai isa ya hana Muhammad ku saka shi ba. Hasali ma ba sa magana ko shi sanata bai san ranar ƙarshe da ya ga Muhammad ba. Yanzu kuma siyasar nan ta su koma a gaba. Idan ba gamawa aka yi ba, ba za mu samu sauƙi ba. Ina son hankalin ya kwanta ne da san yadda zan mai ya aure ta." Ajiyar zuciya ta sauke ta sa ta kulle fuskarta kamar za ta yi kuka domin tausayin ‘yarta ta tilo mafi soyuwa a gare su. Da sauri ta shige ɗakinta saboda ba ta son mama ta san mata dawo, bare ta ga jinin da ya ɓata mata jiki hankalinta ya tashi. Wanka ta shiga sosai ta dirje jikinta saboda yadda jini ya kama jikinta sai ƙarnin jini take ƙyanƙyamin kanta ma ta dinga ji. Ta jima kafin ta fita daga wankan ta saka wasu kayan, tunanin ta faɗa kan halin da Simi take ciki. Gaba ɗaya ta koma tunanin shin waye ya sanar musu da zuwansu gidan? Ko da ma dai ana bibiyar su, ko kuma suna wajen dama suna jiran isowar su ne? Ba wai arashi ba ne, zuwan nasu dama sun shirya kashe su ne. Wai ma shi wannan Paul Stone ɗin, wane shiri ya gano ake bibiyar kes ɗinsa ne haka? Tunowa ta da hoton da ta ɗauka, aiko ta tashi da sauri, ta janyo da ruwa ta ɗauko hoton. Kulle ɗakin ta da sakata ta koma kan gado ta zauna tsakiyar gadon ta ajiye hoton. Hoton ta ƙurawa ido da kyau, tabbas manyan 'yan kasuwa ne a wancan lokacin, wanda duniya ta san su sosai, amma ta kasa tuna sunayensu. Wayarta ta janyo, amma sai ta ga ta mutu, sai a lokacin ta tuna ba ta da caji. Sauka ta kuma yi ta saka waya a caji, ta koma ta zauna. Ta juya bayan hoton nan ta ga sunansu da kuma shekarar da aka yi hoton. Ta tuna a shekarar aka yi wata babbar fallasa akan wasu manyan mutane a jihar masu aikata manyan laifuka da sunansu 'yan kasuwa, har ma aka yi nasarar kama su. Zuciyarta na ƙara ingiza ta akan ta nemo laifin da suka yi, daga lokacin ne za ta fara warware zaren. Da sauri ta kuma sauka ta ɗauko jakar nan da aka kawo mata ta ajiye a gefenta. Hannunta har rawa yake wajen buɗe kwamfutar. Kunnawa ta yi, tana ta jijjiga jikinta har ta samu wayar ta kunnu. Sunaye biyu ta rubuta, Alhaji Sule Baƙo da Chief Okoro. Tuni aka jero mata jawabai a kansu. Shahararrun 'yan kasuwa masu hannun jari a masana'antu da kamfanoni daban-daban waɗanda aka kama shekaru 4 baya bisa zargin safarar yara mata. Maryam ta koma da baya ta sauke ajiyar zuciya. Jakar gefenta ta janyo ta buɗe. Fayil ɗin ta fara zarowa, ta kuma ɗauko USB ɗinta ta saka a jikin kwamfutar ta jona. Hotunan mutane biyun ne aka ɗauka ba tare da saninsu ba. Sai hotunan yara ƙananu 'yan mata da ma manya da yara maza. Kenan su ne mutanen da Paul ya bincike a kansu? Sun kasance manyan 'yan garkuwa da mutane. Suna safarar yara daga ƙauyuka zuwa birane, wasu kuma ana kai su ƙasar waje. Paul ne ya bankaɗo wannan sirrin har ta kai ga aka kama su, sunansu ya bazu a ƙasar. Duk da ana zargin ba su kaɗai ba ne da wasu, amma sun ƙi faɗar su waye. Fayil ɗin ta kuma dubawa, hotunan yaran da aka ceto da rahotanni na shari'a. Sai a lokacin ta tuna, ta kuma jawo jaridar da aka yanka wani sashi a ciki, aka adana. An sami shaidu akan waɗannan 'yan kasuwa ne ta hanyar wani wanda ba a san sunan shi ba. Ta fito da idanuwanta waje ta ce, "Kenan Paul ne a lokacin wanda ya ɓoye kansa?" Ta kuma dubawa, nan daga jerin sunayen da aka rubuta masu saka hannu a lamarin, amma ba a wallafa su ba, kuma ba a yi shari'a da su ba, bari a kama su. Ta tambayi kanta, why? Cike da tsoro ta ce, kenan waɗanda ba a kama ba ɗin suna da sa hannu a ɓacewar Paul? Ko kuma bai haƙura ba ya ci gaba da bincike a kansu? Wataƙila ma yau su ne suka aika maharan domin su kashe su? Ta gama tsayarwa a cikin ranta, dole ne daga waɗannan mutane biyun a gidan yari, za ta ji ta bakinsu da kanta. Amma ta san ba za a ba ta damar ganin su kai tsaye ba, sai tana da takardar izini daga kotu. Ta hanya ɗaya za ta samu, Muhammad.
Zuciyarta ta gaya mata. Nan da nan ta jawo wayarta ta soma neman sa, amma bai ɗaga ba. Sai a lokacin ta tana dare yayi sosai, domin ita bata yi bacci ba. Baya nufin wasu ma basu yi ba. Haka ta haƙura, ta tattare komai ta adana ta kwanta, cike da tunani kala-kala. Da safe ta shirya, idanuwanta sun kumbura saboda rashin bacci. Ko da mama ta ganta sai ta kalle ta tana son ta yi mata magana, sai kuma ta fasa, domin ta san koma ta yi mata babu abin da za ta ji daga ciki, kuma ba za ta bari ba. Har ma ta fi mahaifinta taurin kai da ƙarfin hali. Barka da safiya, mama. Barkan Maryamu, an fito da wuri haka? Mama, aiki ne da ni muhimmi. Ai kullum a haka kike. Zauna ki karya kafin ki tafi. Mama, idan na je zan ci a can. Maryam, jakarta ta sura ta yi waje tana cewa, "Mama, idan na dawo zan ci." Maman ta girgiza kai cike da takaici. Ta manta ranar ƙarshe da suka zauna ita da Maryam suka yi hira ko magana mai tsayi. A kullum aikinta ne shine farko. A lokuta da dama ma sai ta dinga tunanin anya kuwa ba ta yi wauta a barin Maryam ta faɗa harkar jarida ba. A daidaita sahu bai tsaya a ko'ina ba sai ƙofar gidan Muhammad Sagir. Ta biya shi kuɗin sa ya tafi. Wayarta ta zaro daga cikin jakarta ta kira layinsa. Kamar za ta tsinke sai kuma aka ɗaga. Miss, ina ƙofar gidanka. Ina da buƙatar taimakonka da gaggawa. Miss, ba kya gajiya da janyo fitina ko? Yau kuma me? In shigo mu yi magana? Ko in tsaya a nan waje? Oh, bari a shigo da ke. Ya faɗa yana ajiye wayar. Bata jima ba aka buɗe mata gate. Bata shiga ciki ba kai tsaye. Inda suka zauna ran nan ta shiga ta zauna. Kusan minti 10 tana zaune wuri guda tana ta sake-sake. Bata lura da zuwansa ba, kawai kofin shayi da plate ɗin chip da gasasshiyar kaza ta ga an ajiye mata a gabanta. Ta ɗaga kai ta kalle shi. It, wannan farar safiyar na san biki karya ba kika fito. Ki fara karyawa tukuna sai mu magana. Bata yi masa musu ba, dama cikinta na kiran Ciroma, rabanta da abinci ma ta manta. Haka ta cire fulako ta ci abincin, kuma ga mamakinta tas ta cinye ta sha tea ɗin har da gyatsa. Ya dago kansa daga danna wayar da yake ya ce, "Ko ke fa, yanzu yaƙi zai fi miki sauƙi." Ta yi murmushi kawai, "Ina jinki, me zan miki?" So nake yi ka shigar min gaba. Ina son shaida izinin zuwa gidan yari domin ganin Alhaji Bako da Henry a jail yau. Gaba ɗaya hankalinsa ya tattaro ya maida kanta. Ya yi mata ƙuri da idanuwansa masu ladabtar da masu kallonsa. Dole ta ɗauke kallonta daga nashi. Miss, ina ke son jefa kanki ne? Na kin ɗauko abin nan personal? Eh, na ɗauke shi personal. Saboda mahaifina, saboda ƙasata da kuma talakawan da ake zalunta. Kina burge ni saboda jarumtarki, Miss. Wai ba za ka iya faɗa sunana ba? Miss ya fi miki daɗi. Sunan mama na gare ki. So, ina respecting ɗin mai suna. Ayya, Allah ya ji ƙanta. Amin, na gode. Mu je ko? Eh. Bai wani sha wuya wurin samun takardar izinin ba. Tana cikin mota yayi komai ya kai mata. In yana tare da Maryam baya barin securities ɗinsa su raɓe shi. A ɓoye ma yake fita. Ko yau yana da aikin da zai yi mai matuƙar muhimmanci. Amma ya zaɓi ya zo ya taimaka wa Maryam. Yarinyar na burge shi da jajircewarta da son gaskiyarta. Ba ta karaya. Shi ma yana son ya gano abubuwa da dama waɗanda yake da zargi a kansu. Na gode, sai na dawo. Hi, wait, ke kaɗai za ki je ne? Eh, da wa zan je da? Ni mana. A'a, ba na son ana ganin mu tare. Kai fa babban mutum ne da duniya ta san ka. Ka alaƙa da ni ya taɓa maka martabarka. Ban tambaye ki ba, ko ki bari na raka ki, ko ki ma ki haƙura. Don ba zan bari ki je ke kaɗai ba, musamman ma bayan abin da ya faru da ku jiya. Bare kuma yau da yake shirin zuwa gidan yari cikin manyan masu laifi. Ta dakata tana nazari, sai kuma ta ga haka ne, ta gamsu da bayanansa. A halin da take ciki yanzu tana da buƙatar garkuwa. Babban gidan yari na Mando suka nufa. Gidan yari yana ɗaya daga gefen babban titin da ke kaiwa filin jirgin sama. Yana tsare da katanga mai tsawo da kanti na tsaro. Jami'an DSP suka raka su har cikin ɗakin baƙi. Ɗakin yana da gilas a tsakiya, inda ake magana ta waya da waɗanda aka tsare. Muhammad ya kalle ta ya ce, "Ba zan shiga ba, ina nan. Na gode." Ta faɗa akan leɓenta a hankali. Turƙa shi. Maryam, ina kuma kika kawo kanki? Don masu sauraro, ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda Maryam za ta kaya tsakaninta da waɗannan manyan masu laifi, waɗanda ko magana idan za a yi da su, sai dai ta tsakanin wannan gilas ɗin. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba, kafin nan nake cewa assalamu alaikum.